Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Majalisar Dattawan Najeriya ta yi ƙarin haske game da bashin miliyoyin dalolin nan da aka ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya aike da wasiƙa ga majalisar yana neman izinin ciyowa daga ƙasashen waje. Duk da kira da ƙungiyar gwamnonin APC suka yi ga gwamnan Kaduna ya zauna a teburin sulhu tsakaninsa da ƙungiyar ƙwadago, yanzu haka ƙilu tana neman jawo bau a game da yajin aikin na Kaduna, biyo bayan yunƙurin gwamnatin jihar na yin wasan jifa tsakaninta da ma'aikata. Yayin da gidan Kwankwasiya ke ci da wutar rikici, tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce batun ci gaba da takarar Abba Gida Gida a cikin jam'iyyar PDP kanan shekarar 2023 tana ƙasa tana dabo ne, domin dai har yanzu babu tabbacin wanda kamban sa'ar zai faɗa kansa idan wancan lokaci ya zo. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan Uwarano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Tun a Talatar nan ne aka fara kace na ce game da wata wasiƙa da aka ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya aike wa majalisar dattawa domin neman izininta na ciwo wani sabon bashin kuɗi fiye da dala miliyan 6,000 domin tallafar kasafin kuɗin shekarar da muke ciki ta 2021, wadda kwatankwacin kuɗin a nairar Najeriya ya doshi tiriliyan 2 da miliyan 343 idan an canza dala ɗaya kenan akan naira 379. Shugaban Majalisar Dattawa Sanata Ahmed Lawan shine ya karanta wasikar a zauren majalisar, wadda kuma bayan fitar labarin al'umma ta fara cece kuce kan yadda basussuka suka yi yawa ga gwamnati mai ci, wadda masana ma suka riƙa hasashen cewa a baya tun da ake a tarihi ba a taɓa samun gwamnatin da ta ciwo bashi a ciki da wajen Najeriya irin ta yanzu ba, domin ya doshi fiye da naira tiriliyan 33 kafin wannan na yanzu da shi ma ya haura naira tiriliyan 2. Ko da dai a gefe guda ana maganar matsin tattalin arziki da shi ma tun da ake a tarihin Najeriya wai ba a taɓa ganin irin na zamanin gwamnatin APC da ke mulki ba. Dalilin rashin sanin takamaiman inda Najeriya ta dosa a wannan fage da kuma kallon da ake wa majalisar dokoki cewa ta zama ta 'yan amshin shata, tunda dai kowace buƙatar shugaban ƙasar ya nema amincewa kurum take yi ba tare da hangen mai kaji ya zo ba. Wataƙil dalilin kenan da ya sa shugaban masu rinjaye na majalisar ta dattawa Sanata Yahaya Abdullahi ya yi wa sashen Hausa na BBC bayani kan matsayin wannan bashi.
Lokacin da aka zo aka yi kasafin kuɗi na 2021, an zo an tabbata cewa gwamnati za ta kashe kuɗi triliyan 13. To cikin triliyan ɗin nan 13 sai ya zamanto cewa ita gwamnatin kuɗin shiganta ijar kuɗinta 8 triliyan ne.
Naira triliyan 8.
Naira triliyan 8. To triliyan 8 ɗin nan in aka ce su kaɗai za a zo a zauna a dogara gari, to tattalin arzikin ƙasar gaba ɗaya zai durƙushe. Saboda haka sai muka ce to za a ciwo bashi da triliyan 4.6. Sannan kuma in an zo wajen kuma kayayyakin gwamnati waɗanda aka niyya za a sayar irin da privatization ɗin nan, za a samu biliyan 200, da kuma basussuka da za a ci multilateral da sauransu da World Bank da African Development Bank su ma da sauransu, za a samu wajen biliyan 7. Shine suka kwama triliyan 5. To amma su waɗanda za su je su ciwo bashin wajen su sai sun ga alama, sai ta yi kuduri. To wannan kudurin yin ayi wannan kudurin shine shugaban kasa ya rubuto, ba wani sabon bashi ne wai za a je a ce ba, a'a.
To amma lida, menene bambancin shi wannan rance da rancen da majalisa ta amince a baya na wani rance haka da aka ce za a samu kuɗin ne ta cikin gida da kuma batun corona?
Wato abin da sa yanzu za a zo a zauna kamar wancan na corona, ai budget ne wanda an kai na 2020, shi ma yana da gibi, saboda ka dole sai da aka cika nashi gibin aka ce bashi aka cika wannan gibin. To wannan din shi kuma da ya zo shi ma yana da nashi gibi, shi ma dole a ciwo bashi a cika wannan gibi. To abin za ka zo ka zauna kai la'akari akan shi shine ba wata gwamnati a duniya yau a halin da ake ciki, ba Najeriya ne kawai take cikin wannan hitina ba. Ko yau in ka je ka ji Voice of America ko ka ji CNN, ka ji ana nan ana ta hitina da su Biden, yana nan yana neman cewa ya nemo kuɗi wajen zunzurutun kuɗi na America, dollar America triliyan 4 yake biɗa ma yanzu domin ya gyara kayan more rayuwa da harkar ilimi da harkar menene.
Germany tana neman euro biliyan 900. Haka France, Italy, su ma duk don kowa ya zo ya zauna ya gyara ƙasar shi.
Sanata Yahaya Abdullahi kenan, shugaban masu rinjaye na Majalisar Dattawan Najeriya. Batun wannan bashi dai, masana tattalin arziki sun sha fayyace cewa ba wai ciwo shi ne matsala ba, illa dai rashin sarrafa shi ta hanyar da ta dace, domin in dai ba ragon azanci ba, babu yadda za a yi ka zuba jari na kuɗin bashi a inda ba zai juyu har ya fitar da riba ba. Ko da dai a wasu ɓangarorin ana ganin rashin cikakkiyar amana ne daga wasu mukarraban gwamnatin yasa a wani fagen ba a gani a ƙasa, sai ko batun yadda rashawa da cin hanci suka yi katutu wajen yakar mahukunta ta bayan fage, wadda shi ma lamarin na ɗaya daga cikin abubuwan da ke mayar da hannun agogo baya. A nan Kano akwai wasu daga cikin 'yan siyasa da suke cewa an fara samun waɗanda amanarsu ta fito fili, musamman in dai magana ake yi ta isar da saƙo har zuwa ga mutanen mazaɓu. Sani Yalo Gujiya shine ya zo da wannan tambihi.
Mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ina son al'ummar Najeriya, ina son talakawan Najeriya, masu riƙon amana ne ba shi da su. To amma mu al'ummar jihar Kano muna son mu tabbatar da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Allah ya fara fito maka da mutanen da za su riƙe maka amana, wanda dan a fita kunyaka a ƙarshen gwamnatin tamu. Nasiru Baballe na Ila ya karɓo amana a gun mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kuma ya sauke amanan nan. Wannan tallafi da aka bayar a wata mai daraja, wata mai albarka, watan azumi, wanda Nasiru Baballe na Ila ya karɓo daga gwamnatin tarayya hannun shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, aka zo aka bi mazaɓa mazaɓa aka raba shinkafan nan. To mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ya zama wajibi mu zo mu tabbatar maka cewar ka samu 'yan amana irin su Alhaji Nasiru Baballe na Ila. Kuma Alhaji Nasiru Baballe, inda ka riƙe amanar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, to talakawan fa da tallafin nan ya je musu ƙasa suna nan suna maka addu'a Allah ya kawo babban rabo, domin inda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari iya da cewar ɗan amana ne kai. To mu ma al'ummar jihar Kano, musamman talakawa, muna so mu gaya shugaban ƙasa Muhammadu Buhari Nasiru Baballe na Ila ɗan amana ne, domin ya kawo sako.
Matashi Sani Yalo Gujiya kenan, guda cikin matasan jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Da yake ba iya riƙe amanar ake kallo wajen auna nagartar ɗan siyasa ba, hatta fage na yi wa jama'a ayyukan raya ƙasa, shi ma akwai wasu daga cikin wakilan jama'a da suke kawo ayyukan mazaɓu kuma suke shan yabo daga waɗanda suka ci gashin su babu hayaƙi. Ko da a baya-bayan nan mun ji shugaban asibitin koyarwa na Aminu Kano, Farfesa Abdulrahman Sheshe, yana yabo da godiya ga sanatan Kano ta tsakiya Malam Ibrahim Shekarau bisa wasu ayyuka da ya ce ya kawo musu cikin wannan asibiti.
Gaskiya dukkan baƙi da suke zuwa da marasa lafiya wannan asibiti shekara 2 da suka wuce, kowa ya san irin matsala da muke da shi na hanyoyinmu ba sa biyuwa. Wasu hanyoyin ma sai an zaga ta wani waje domin ba sa iya bi da abin hawa. Kuma ballantana aka ce an yi ruwan sama a lokacin damuna. So wannan abu yana nan haka, sai Allah ya kawo shi sanata na Kano ta tsakiya Malam Ibrahim Shekarau, ya duba wannan waje ya ce ai lalle lalle zai yi ƙoƙari ya ga cewa an yi wani abu a kai. Kuma ba jimawa sai ya sa mana gyaran wayannan hanya wanda ya kai 1.3 km road, ya sa a cikin constituency project wanda aka zo aka yi mana shi. Idan dukkan wanda ya shigo asibiti zai ga cewa hanya ta yi kyau. Marasa lafiya da 'yan uwa da masu zuwa dubiya suna ganin cewa hanyoyi sun yi kyau, kuma ana ta yi mishi addu'a. Don haka abin da za mu ce shine Allah ya mishi jagora, Allah ya ƙara kiyaye shi, kuma Allah ya ci gaba da agaza masa.
Farfesa Abdulrahman Abdu Sheshe kenan, shugaban asibitin koyarwa na Aminu Kano. Kafin mu dora da batutuwan kanan, bari mu leƙa makwabciyar jiha ta Kaduna, wacce take ɗaukar ɗumi sakamakon yadda ta kacame tsakanin gwamnatin jihar da ƙungiyar ƙwadago kan yajin aikin gargaɗi da zanga-zangar da ma'aikatan suka fara yi. Lamarin da yi ƙararin caɓewa yake yi sakamakon yadda shugaban ƙungiyar ƙwadagon ta Najeriya, Comrade Ayuba Wabba, ya sake jagorantar masu zanga-zangar a rana ta uku, duk kuwa da ayyana shi da gwamnatin jihar ta yi a matsayin wanda take nema ruwa a jallo, har ma ta ce akwai tukuici mai tsoka ga duk wanda ya kamo mata shi, sakamakon yadda yake yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa da kuma ta da zaune tsaye, ayyukan da duka a cewar gwamnatin suka saba da dokar ƙasa. Tuni da ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC suka fara yin kira ga gwamna 'yan Rufa'in da ya gaggauta komawa teburin sulhu domin lalubo bakin zaren matsalar tsakaninsa da ma'aikatan. Amma dai da alama tsugunne bata ƙare ba, tunda gwamnan shi ma a yau ya hau kujerar naƙi. Su ma kuma ƙungiyar sun ce idan har bai gaji ba, su ma ba za su fasa ba. Masu tsinkaye dai suna ganin lokaci yayi da ya kamata hankalin mai saran kaba ya koma garna. Mahukuntan ƙasar nan su yi wa tafkar hanci.
Akan wannan matsala da gwamna El Rufa'i na Kaduna ke neman jefa ƙasar baki ɗaya. Ga dai Honorable Bashir Muhammad Gwangwazo, wakilin talaka.
Mai girma shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari, muna jan hankalinka da ku fito da kai da kafatanin 'yan majalisa na Najeriya ga baki ɗaya, da 'yan majalisa da sanatoci, ku duba, ku ɗawo kalli, ku samo wa da 'yan Najeriya talakawa masalaha a ƙasar nan ga baki ɗaya. Saboda ya ilayar alami, daga a ce wannan gwamnan ya kori ma'aikata, sai a ce wannan gwamnan ya ruguje mutane gidaje, sai a ce wannan gwamnan ya yi abubuwa dai gashi nan, ba za a tsaya a dubi masalahoyin talakawa ba. Ya kamata wannan harkoki zai iya shafar ƙasar nan gabaki ɗaya. Gona da shugaban 'yan kwadago da kunne na a kafafen yaɗa labarai iya magana yana cewa za su tafi yajin aiki gabaki ɗaya Najeriya. Don haka wannan ba daidai ba ne, abin kaico ne.
To amma baka kallon maslahar ita gwamnatin jihar Kaduna, tunda yana ganin akwai tarin badakala a tsakanin ma'aikatan?
Ya za a aikace mutum ya shekara ɗai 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 10 yana aiki, yana matakin aiki na shida, wai ka ce wai za ka ƙwace appointment ɗinsa? Tun da ya zo bai zo ya gani bai shekara ɗai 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 sama da shekara 6 bai kawo wannan gyaran ba. Yana da irin wannan administration ɗin, amma sai yanzu da ƙasa ta rikice ake cikin wani waju a ƙasar nan ta Najeriya za a zo a ce za a irin wannan. To ba za mu yadda ba.
Honorable Bashir Gwangwazo kenan, guda cikin masu koke da muryar talaka a Najeriya. Shi dai koke kan matsalolin ƙasa ba wannan ne faro ba, domin bayanai sun nuna cewa tun bayan dawowa kan tafarkin mulkin demokuraɗiyya kusan kowane shugaba sai an ƙalubalanci salon mulkinsa. Baya ga gwamnoni barkatai da ake nuna wa yatsa kan yadda suke tafiyar da sha'anin mulki a gurgunce. A wannan gaba ma muna da waiwaye da Bahaushe ke kira adon tafiya. Wasu kalamai ne da shi gwamna El Rufa'in ya shahara da yin su zamanin da suke kan ganiyar ƙalubalantar gwamnatin tsohon shugaba Goodluck Ebele Jonathan.
As I said, leaders must be checked.
El Rufa'i yake cewa kamar yadda na faɗa, dole ne a riƙa bin diddigin shugabanni, su kansu riba ce a gare su a sami yanayin da za a riƙa bincikar yadda suke riƙe amanar al'umma. Idan har ba a bin diddigin su, akan samu mutanen kirki su zama mutanen kawai. Ni na gani da ido na yadda ake samun irin wannan sauyi. Mutanen kirki da na yi mu'amala da su, wasunsu sun zama gwamnoni, wasu ministoci, kuma ƙarshe sun zama ababen tsoro saboda babu sa ido da bin diddigin yadda suke sarrafa dukiyar al'umma.
So it is not just the leader. The people must be able to speak out.
Ba magana ake yi kurum ta shugaba ba, dole ne mutane su koyi yin magana tare da kokawa akan abubuwan da suke tafiya ba daidai ba cikin sha'anin mulki. Hakanan 'yan takarda dole su riƙa fitowa suna faɗin cewa abu kaza ba abin yarda ba ne. Amma dai a cikin wannan ƙasa muna da wata ɗabi'a ta gimtse bakinmu a gabar da ya dace mu yi magana. Kowa ya ƙi yin magana saboda yana jiran nasa kasan, kuma hakan ba zai kai mu ko ina ba. Dukkaninmu za mu zo mu faɗa cikin wannan tashe-tashen hankula ne. Kaso 75 dai cikin 100 na jama'ar mu matasa ne ƙasa da shekaru 35, kuma ba su da ayyukan yi, kuma babu wata ƙasa da take murginawa cikin nasara irin wannan yanayi.
And they have not seen a country that ever functioned.
Excellency Malam Nasir El Rufa'i kenan, gwamnan Kaduna a yanzu, lokacin da yake kan ganiyar kokawa da matsalolin mulki kenan da aka riƙa fuskanta a zamanin gwamnatin tsohon shugaba Goodluck Ebele Jonathan. Kenan idan haka ne, ta yiwu wasu su ce a yanzu mai dokar barci ya bige da gyangyaɗi, ko kuma dai salon maganar Bahaushe da yakan ce wai wanzami baya son jarfa. Yanzu dai abin jira a gani shine yadda za ta karke a tsakanin waɗannan ɓangarori biyu, musamman a wannan gaba da sauran manyan ƙasa suka fara shiga tsakani. Tunda mun ji ita kanta gwamnatin tarayya ta kirawo su domin tattaunawa a teburin sulhun. Shin za a girmama makomar ƙasar ne, ko kuwa dai buƙatar ƙashin kai ita ce za ta yi linzami kan wannan ƙuduri? Ma ji magani. Idan muka sake dawowa jihar Kano kuma, za mu fara da kalaman Umar Mai Shinkafa, wanda ya leko yana mamaki dangane da motsin wasu daga cikin jagororin siyasa na ɗaurewa ƙarya gindi ana cin mutuncin shugabanni. Bari mu ji inda ya dosa.
Duk faɗin jihar Kano babu inda ake fitowa a ci mutuncin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari sai daga ƙaramar hukumar Ungogo. Babu inda ake fitowa a ci mutuncin mai girma gwamna har a dinga wani wai likimoniya sai daga ƙaramar hukumar Ungogo. Kuma kowa ya san me yi, tsohon ɗan jam'iyyar PRP ne wanda shi har yanzu yana ciki. Amma abun bakin ciki, abun takaici, cikin azumi mun zo mun yi shawara mun ce Ramat, bai kamata ka nemi ka gwada kwanji da mai girma gwamna, irin motar da gwamna yake hawa ka zo ka siyo irin ta ka saka dagi. Har da yanzu ma mun ga an buɗe ofis, har yaran ka suna wani posting wai suna nuna ofis ɗin ma wai suna cewa ya fi na shugaban ƙasar Nijar. In ma ta za su ya fi na shugaban ƙasar Najeriya. Mu a siyasa daidai muke da kowa, amma muna gaya maka ya kamata kai mana kara.
Tun kan ta buɗe fagen rigima irin ta kai, ko doka ce ta ce ka hau wannan motar sai ka yi kara ka duba. Gwamna shine lamba ɗaya a jihar Kano. Muna da masu kuɗi, ga su mai girma Amin Ɗanta ta su Dangote, duk suna jihar Kano, su Abdulsamadu, babu wanda ya je sai mota irin ta gwamna yake gogayya sai kai, saboda mun ce ka gyara shine ta kai ya baza ma yara wai cikin azumi, har wani yaro wai mai shinku ni zai zo ya kalla ice wai zai mun magana, wai zai kare Ramat. To na rantse da Allah, wannan fage mun riga mun buɗe shi. Rigima ta siyasa mu dama gura maɗa ne.
Matashi Umaru Mai Shinkafa kenan, hadimi a gwamnatin Gandujiya. Shi ma Abdullahi Gwazaye, ɗan kwamitin yaɗa labarai da cigaban al'umma na ƙaramar hukumar Kumbotso, ya shigo da wata sabuwar bayan wani abu da ya ce ya faru da ya janyo ɗumamar yanayin siyasa a yankin su. Ko menene?
Sakamakon ta leƙo ta koma da al'ummar Dan Maliki suka gamu da shi a wannan karo, saboda wannan kujera da aka bayar ta supervisor councilor allocation ne na tsohon dan majalisar jiha Honorable Nazir Zakari Sheka, wanda bawan Allah na yana cikin caucus, kuma tsohon shugaban karamar hukuma ne har sau uku, kuma tsohon dan majalisar jiha ne har sau biyu, kuma su su shida ne a cikin wannan main committee na caucus. Karshe aka kara da Honorable Nasir Sadiq Na'ibawa, ya zama mutum bakwai. Amma wani tudu wani gangare aka zo aka ba dan majalisar jiha Honorable Nazir Sheka, former dan majalisar jiha, aka bashi allocation na supervisor councilor. Amma yaron nan yayi wanka, yayi kwalliya, yan uwa da dangi an taho za a je rantsuwa. Aka je rantsuwa, aka yi kiran kowa, aka bar shi a tsaye, ba a kira shi an bashi shahada ta rantsuwa ba. Wannan abu ya dumama yanayi na karamar hukumar Kumbotso, kuma ya tada duk hankalin duk wani dan siyasa mai jajircewa sakamakon tuka da warwara da aka yi a wannan rana.
Kana nufin tsohon wakilin ne musanya sunansa da sunan wani kenan?
A'a, abin da ake zargi, ana zargi ko dai ɓangaren shugabanni na caucus ko kuma shugaban karamar hukuma shine amfani da dama aka musanya wannan suna.
Amma shi tsohon wakilin me yasa ba za ku zarge shi ba?
Shi ai shine ya bayar, allocation ɗinsa ne wanda gida ya zauna an tantance, kamar yadda aka ba dan majalisar tarayya, aka ba ciyama, aka ba duk wani mai ruwa da tsaki, haka aka ba shi.
Amma ba kwa tsammanin hannun da ya rubuta sunan nasa shi zai zare ya dora wani kuma?
Wannan ba babu zargi a cikin wannan.
Kun bincika kun gano haka?
Eh, sosai kuwa, babu shi. Shi abin da yake takaici, ta yaya za a yi mai wannan kama karya?
Abdullahi Gwaza yake nan, dan kwamitin yaɗa labarai da ci gaban al'umma na karamar hukumar Kumbotso. A mataki na jiha kuma, ita kuwa Hajiya Halima Ilyasu Mandawari leƙowa ta yi domin yaba wa gwamnan Kano bisa yadda yake jibantar lamuran su 'ya'yan ƙungiyar APC Media Forum.
A matsayina na woman leader ta APC Media Forum, ya ɗauke ni ya bani kujerar senior special assistant SSA a kan rediyo. Sannan kuma aka ɗauki mai yangu yangu, wannan shine ciyaman na wannan ƙungiya ta APC Media Forum, shi ma aka bashi SSA. Kai, ga irin su Shehu Isa Direba, ga irin su Rabi'u Eme ya kasai, duk a cikin wannan ƙungiyar. Mai girma gwamna i karamta mu, i mutunta mu, ya ɗauke mu ya bamu wannan kujeru. To dole mu gode wa mai girma gwamna duba da irin wannan karamci da imana, gwamnan mu gwamnan adalci, wato hadimul islam wal muslimina. Kuma dole mu jinjina da irin abubuwan alherin da yake a jihar Kano. Sakamakon wannan ne isa muka ga ayyukan da mai girma gwamna ya ba mu ba za mu haɗa gudu da su waiwai ba, don haka muka ajiye kujerunmu. Ni Halima Ilyasu Mandawari daga yau na sauka daga woman leader ta APC Media Forum. Haka kuma mai yangu yangu ya sauka daga ciyaman na APC Media Forum, don mu bawa na kusa da mu su ma su hau wannan kujerar su amfana da abin da ake amfana a cikinta.
Amma wani zai ce da can ba ku sauka ba sai yanzu da za a iya cewa lokaci ya ƙure muku.
A'a, ai dama can ita wannan kujera sai ka samu wata, ai yanzu sakamakon wata da muka samu kaga mutum ba zai haɗa taura biyu ba.
Hajiya Halima Ilyasu Mandawari kenan, shugabar mata ta ƙungiyar APC Media Forum mai murabus, kuma sabuwar hadima a gwamnatin Gandujiyar Kanawa. Gandujiyar da har wa yau dai take shan yabo da godiya daga hadiman gidan siyasa na Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, bisa yadda manyan gwamnatin ke girmama shi AA Zauren da mabiyansa. Dahiru Ahmad Mai Wudadu shine ya shigo da wannan sako.
Muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da mai girma kwamishinan yaɗa labarai Malam Muhammadu Garba, da mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi Murtala Sule Galadima Garo, da shugaban jam'iyyar APC ɗan sarki jikan sarki Pras Abdullahi Abbas, da babban SA Hajiya Balaraba Kafak, da mai girma dubuti gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, bisa irin yanda suke nuna goyon bayansu da nuna Cewar Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura yana da martaba da muhimmanci a cikinsu.
To amma ya zaka yi da masu tunanin cewa hanyar da ya bi ba mai ɓullewa ba ce?
Su suna ganin ba mai ɓullewa ba ce a irin nasu tunanin, amma mu a irin namu tunanin muna ganin cewar hanya ce wacce za ta isarwa da al'ummar jihar Kano abubuwa wanda zai amfanar da su. Na farko, a ranar sallah ma da ya magona da ya je gidan marayu, Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, da aka tashi aka yi koken cewar gidan nan ba su da mota. Mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya alkawarin zai ba da mota, a cikin kwana 3 ya ba da wannan mota. Sanata guda mai ci a yanzu ya iya tashi ya ce zai ba da lilina guda 5, wanda ko ni zan iya ba da lilina guda 5, kaga ai ya cancanta a ce an jinjina mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura a irin wannan abin.
Kana nufin gwamnatin akwai abin da ta gaza, shi kuma yazo zai cike gurbin kenan?
Ba gazawa ba ce.
Matashi Dahiru Ahmad Mai Wudadu kenan, hadimi a gidan siyasar AA Zaura. A yayin da Gandujiya ke ci gaba da ƙarawa ƙawance armashi, ita kuwa Kwankwasiya, idan ba a manta ba, rikicin cikinta ne ke ci gaba da ɗaukar sabon salo tun bayan da aka fara naɗa zari tsakanin mabiya gidan Dr. Yunusa Adamu Dangwani da kuma masu ganin baikensa a biyayyar siyasa. Wata sabuwa da muka ji kan wannan labari shine tsokaci da aka ce tsohon gwamna Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi akan ɗorewar ci gaba da takarar gwamnan Kano ga Injiniya Abba Kabiru Yusuf a jam'iyyar PDP yayin babban zaɓen shekarar 2023 da ke tafe, wanda aka rawaito shi yana cewa har yanzu ba a kai ga tabbatar da wanda zai yi wa PDP waccar takara ba tukunna, wanda hakan ke gwada cewa lallai Abba Gida Gidan ba shine dan takarar jam'iyyar ta PDP ba a wancan lokaci da ake wa tanadi. Hakan dai ya sake janyo wata daban tare da ɗumama yanayin siyasar gidan Kwankwasiyar da aka haƙaƙe cewa buƙata ta raba shi gida biyu, kuma wasu na hasashen cewa idan hakan ta tabbata, wato cire Abba Gida Gida a matsayin ɗan takarar PDP, to lallai PDP za ta rasa karsashinta tare da wasu magoya baya a nan gaba. Shin idan lissafin yana da kamshin gaskiya, hakan ba zai zamar wa PDP katankatana ba, ko abin da Bahaushe ke cewa ga ƙoshi kuma ga kwanan yunwa? Cikin tattaunawar gauta da shugaban jam'iyyar PDP Kanan Alhaji Shehu Wada Sagagi, ya ce wannan lafazi na jagora fa ba wai wani abin mamaki ba ne, domin lokaci shine mai fayyace komai, kuma hakan ba zai taɓa raba kansu cikin jam'iyyar PDP ba.
Kuma jama'a ba su manta ba, jagorori musamman suna nan bayan ƙwace mana zaɓe a 2019, taronmu na farko a Abuja a gidan jagora, shi kansa mai girma dan takararmu na 2019 Abba Kabir Yusuf ya tashi ya godiya ga jagora, ya godiya ga PDP, ya godiya ga 'yan jam'iyya bisa sahale masa da suka yi akan cewar ya tsaya ya riƙe wannan tuta tamu ta neman kujerar gwamna. Ya kuma ya godiya, ya kuma ce jama'a yanzu lokacin ba lokacin zaɓe ba ne, lokacin gina jam'iyya ne. Ya ce kuma 2023 wannan ta Allah ce, Allah ne kaɗai san wa zai kai wannan lokacin. To saboda haka wannan abin da jagora ya faɗa ba wani abu ne sabo, tunda yanzu ba zancen takara ake ba, ba zancen kuma ake, zancen gina jam'iyya ake yi. Kuma akan wannan ne kaga duk wannan tiritirin da suke da shi da su dangwani ɗin duk zuwa ɗaurin aure ne, zuwa suna ne, zuwa jana'iza ne, duk dan a gina wannan fiya tamu ne mai albarka. So abin da jagora ya faɗa ba wani abu ne sabo ba, a bari lokacin ya zo, abin da 'yan jam'iyya suke so, abin da al'umma Kano suke so, in Allah ya shi jam'iyyar PDP za ta yi, amma babu wani abin damuwa. Kuma in Allah ya yarda dukkanin gutsuri-tsomar da ake na rabuwar kai babu ita, hasashe ne na magauta, hasashe ne na waccan jam'iyyar da kuma ta san wato alkadarinta ya kare.
Alhaji Shehu Wada Sagagi kenan, shugaban jam'iyyar PDP a jihar Kano. Hasashen masana yanayin siyasar dai a wannan taki ana iya cewa ya fara kamshin zama gaskiya, domin taskar mu ta ajiya da Bahaushe kan ce maganin wata rana ta bankaɗo kalaman kwamishina Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso da yake tabbatar da cewa daman fa hakan sai ta faru.
Garban Bichi ai yayi takara, kuma a ƙarshe ina ta saka rai ina ganin shi za a tsayar, aka zo aka ce zo ka tafi dan majalisar tarayya, aka zo aka ɗauko shi Abba Kabir aka ce zo ka tsaya takara. Tsari ne na Kwankwasa, dama idan kai takara ka faɗi an gama da kai, wani za ka yi. Shi dan gwani da kaga ya fito ana ta cece ku ce, ai waɗanda suke gindin Abu ai ba za su fahimta ba, kwakwalwarsu ce ta daskare. Babu yadda za a dan gwani ya zo yi abu ba tare da sanin Kwankwasa ba. Wannan yana haskawa cewar tsarin nan da aka yi wa Garban Bichi cewar an gama ba, shi ma ba za a sake tsaye da shi ba, kuma duk wanda ma zai zama sai an ga lokacin yayi, domin a jam'iyyar PDP akwai rigima har yanzu. In an yi zaɓe su Bello Hayatu su ne a gaba, dole rigima ta ɓalle. Amma dai ko an faɗa ko ba a faɗa ba, dama ai Abba ba ɗan takara ba ne, ko ba za a tsaye da shi ba.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Khalid Shattima, Adam Suleiman da Abdullahi Lawal Alhatu. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.